A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto inda yanzu yanzu BBC ta wallafa akan cewa Amurka, wato Donald Trump, ya umarci jakadodinsa da suke cikin Nijar su dinga fita da silke, wato su dinga fita a motocin silke ko da wani abu zai iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuya ta kai wuya kenan. Wannan Donald Trump ne da kansa ya fito ya yi wannan maganan ga jami'ansa, wato masu masa aiki a jakadun da suke ƙasar Nijar, inda ya yi musu gargaɗi akan cewa su dinga fitowa da motocin silke saboda Nijar ɗin ba su da cikakken iko a Nijar ɗin, inda duk ya umarci kowane ofis na jakadansa wanda suke Nijar ɗin su dinga fita a silke ko da akan wasu abubuwa za su iya bujurowa wanda ba sa zata. Wannan abu ya biyo bayan ganin yadda Abdurrahman Tchiani ya juya wa ita Amurkan baya da wasu abubuwa na jiɓantar haka lamarori dai da ake yi na yau da kullum, inda shi Abdurrahman Tchiani ya ƙi ba da kai bori ya hau. Irin waɗannan abubuwan ne shi kuma Donald Trump yake jin tsoro a kansu na to wa'annan fa mutanen fa sun gano irin abubuwan da muke so mu musu, kuma sun ƙi yarda bori ya hau. Tuni ya fito da wa'annan abubuwan na koda ta kwana jami'ansa su tsaya a cikin shiri. Domin sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto yanzun nan da yake yawo a kafafen sada zumunta da sauran gidan rediyo da na talabijin? Rubuta mana a comment section. Wani shiri Donald Trump yake yi ne a kan ƙasar Nijar? MDTV Hausa ta kuce.